Sani a komai da komai, mabukaci gare ka Allah in ya taho kana tallafa mai. Wanda du ya ce dan isar manzan Allah kai mai kalamai, ni ma rabbana ka da nufin da sani ka yoke a raina.
Wani aiki ne muka ɗauko ilahu za mu yi wa gwaninka, wannan da shi ne kaɗai ɓuyan da kake ka buɗe ya ganka, dan isar shi dan sirrin ƙirjin shi ka ce miyo a isar ka, wanda shi kaɗai ne yake caccanza shiri idan kai na bina.
Da Shehu Tijjani, Shehu Jilani, yan halaka ma'aikin Allah, Shehu Barhama in yasu ɗan Fodiyo kusantattu na Rasula, Dr. Umar Sani Fage babanmu masoyin manzan Allah, Malam Yusuf malaman isar Mahamudu gare mu ka nuna. Ya salamu na alaika annabi, kai ne sanadi na komai, shugaba guda ɗaya ta kada in ya faɗa kwato ba a jamai. Kome ya karɓi gurin Allah wallahi dan ka aka yi mai, ni ma na fake da kai mai sa Allah ya fasa gwani na.
Mai isar da Allah yake gaidawa me ake ba da kai ba, banda rabbu komai ta kai ya fito ba kauni ba dan da kai ba. Madin kiran rabbana sirrin kunna ka ne ba da wai ba, sirrin fahimtar abin da ilahu ya so a kai ne nufina.
Na daban gagar faɗin wanda du ya zamba Ubangiji ba, mai shiga tunani sananne na gaibu ba da mai fassara ba, bai irin sufar rabbana kuma shi bai zamto kamar ya shi ba. Allah ba zai gano ba shi ma haka gano mai jin batuna.
Mai sa gwagwale su ɗauki ɗumi a fahimtar shi mai batula, mai zuwa a farko ya zo ƙarshe da ra'ufu so sun ka kulla. Makurar sani ya yi kaɗan ya fahimci isa mukamin rasula, shi kaɗai ya kore siyasan nan shi ne ya yi wa rabu suna.
Eh, arziki idan dai da kai a guri ya zama talauci cikakke, wanda kai kaɗai ne da kaci jalla yama yake yi a take. Kai kaɗai ne cikin isar ka Allah yake yin daɗi ya sauke, baya jin maganar kowa kai da kare yaya masan nabina.
Kamalitta da kai kaɗai Allahu yake alaƙa sananne, shi yasa ko a ran kiyama wahidi kai kaɗai za ya gane, wanda du ya je mai da kai ya sha mara kai farilla ya gode, tanadin san ka ne kaɗai garkuwa gurin dukan alamina.
Mai jin zartukan ilahu ya gane banda kai babu saura, kai kaɗai ne aka halitta da kai ba a zuwa da gyara. Ko ina mai rabo ya riska na jiyo kai kaɗai ke bushara, hankali ga duk wanda ke kinka babu takamar kalikina.
Ko me na so in faɗa a yabo Mahamudu dan in yabe ka, a cikin matsayi da buwayar ka nura sai in gana rage ka. Kai da rabu kullum yake wa salati to me zai daɗe ka, mai makwabtakar rabbana ta wajen siffa na ƙara da suna.
Banda kai ashe ba abun ƙauna a halitta daban ka zuwa, mai wa kauni sannan yawa rabbana saman wanda du ya zuwa. Kai kaɗai ne ka zo akwai gane kaga kauni ba za su yiwa, tunda kai ne kake shiga Allah asalin kashi kafi kaina.
Raba Allah da ko uban waye wanda duyayo ya yi ridda, amma idan dai da kai ne rabu da kanshi zai ba da lada. A kirawo ka sai ya amsa a kore yanayi maka shaida, shi yasa da an buɗe ainin kashi ake gani rahimina.
Eh, in dai jalla na da buri bai wuce kai kaɗai ne kamalu, shi yasa ko a kome daga kai sai shi a aiki da ƙaulu. Ko akan me za ya yo komai in dai ka zamto dalilu, sai da kai ake gana Allah rahimu ne a tserewa kuna.
Sarki mai ado da sarki ina abin da ba dan ka ne ba, tabbatar tsayuwar komai sannadin shi kai ba a zahiri ba. Kai ka zama rabbana yana magana ta cikin ka ba da furici ba, tunda ka.
Ka zo da shi a siffar mu kai da banzuwan irina.
Mai ɓuya da bayyana kullum da ɗuwa yake yi azimu, mai ganin ɓoye wanda Allah yake sanarwa me ke a ranmu. Shi kaɗai ne idan ilahu ya yo shi ko ya canza a kanmu. Ga misali amri da wada Hamad ba irin faharina.
Ko ta yaya a san ka Allah ya iya yarje biyo Habibu, tunda in dai ka gano mu cikin sauƙi za mu gane rabu. Dan kwa kai ne kake irin aikin da yake har da furta gaibu, mai gurin kus Allah ma ka shi jamala kula lamarina.
Rabana baya bauta sai ya kai ya kawo a kai Nazifi, ya sadaukar da lokacin shi amma hidima ya kwalla da ƙarfi. A saburin sunan shi amma da an taɓa ka zai ɗauki zafi, a taɓa shi a fake da kai sai ya kau da kai isa ce ya nuna.
Makurar sani yayi sani Allahu gare shi san ba buƙata, komai gunshi ne yake nema samu idan yayi Yahuda. Yau sai gashi zahiri na riski ilahu na da buƙata, ma'ana dai a soka aila da bi da biyayya ga kai ya zana.
Rabana da ɗatsiranka har aminci mai nauyi ga shafi'u, adadin so da majimawar ku kai da shi da ɗa mai badi'u. Sada ya ta daban hasken zuciyar ma'aiki na zahara'u, har da dusa habbai da san ba su san wani mai akwai galibi na. Eh, ya Rasulallah ɗan matasa na fage ne mai tsantsar sanka, ma'ana dai fagen yabo da du lokaci na waduna baka. Ko da yaushe a rayuwa burin da nake samun yardarka, ɗan zama na amana ne mai tsantsar ƙaunar silar zuwa na.
Habibu dan tsohuwa na matasan fage ta alfahari na, wanda tun a can fara alkawari na yi lura na baka kaina. Banda buri a lahira da ya zarta mu zauna abin yabona, makurar buri na samun ka ne sukunin Ubangiji na.
Bisalan ma'aiki ka yarda da mu ka kirawo mu zo Madina, ko da yaushe a ko ina ka aminta da kai na za mu zauna. Ka zamo da fahimma a komai dan Allah kai kaɗai ya nuna, in ka yarda da mu Rabbu za ya yarda da mu mun wuce wa kuna.